A sallah ta cika, sallah ta cika. Ai ko ma a ce ma a mazhaban mu ta Malikiya wa sirru fi ma yusarru fihi, ai sunna ne. Sirrantawa inda ya kamata a sirranta da bayyanawa inda ya kamata a bayyana sunna ne. Idan ka bayyana inda ya kamata a ɓoye ko ka ɓoye inda ya kamata a bayyana, ka saba wa sunnar sallah ne. Ba za a ce sallah ba ta ba, amma abin da aka fi so, mace ta bayyana karatu inda ake bayyanawa gwargwadon yadda kunnenta zai ji. Adna, mafi ƙarancin bayyana abu shine kunnen ka ya ji. Abin da ya sa malamai suke cewa mata su dinga ƙasa-ƙasa, wata yanzu ka bata dama ta fara rera karatu, ta fara zuba ƙalƙala sugura, sai dai kaga wani ya yi sallama ya shigo gidanka. So da su Allah ya ba su zaƙin murya da daɗin murya, kuma suna iya rangwaɗa ta yadda suke so. To shi yasa malamai suka ce, saboda hadisin da ya ce at-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal, sai suka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida cewa subhanallah in abu ya taso a sallah a ce subhanallah subhanallah, wannan maza za su dinga yi. Su kwa mata sai su tafi rap rap rap, to an wani abu ya taso a sallah kenan. Suka ce saboda so ake mace ta dinga ƙasa da muryarta. To wannan yasa sai kuma da aka ce su ƙasan nan sai suke ɓoyewa kuma. So da haka kamata yayi mace ta bayyana karatu inda ake bayyanawa, bayyanawa daidai gwargwadon yadda kunnanta zai ji, ta kuma sirranta sirrantawa gwargwadon yadda harshenta yana motsi ko bakinta yana motsi. Wannan shine mafi karanci.